Wannan shine haƙƙinsa. To amma ba a bari, mutum baya karɓan aiki cikakke, sannan sai ya yi rabi ko ya yi ɗan kaɗan ya bar maka aikinka da ganin damansa, sai dai in kai ne ka yadda ko dama kun ƙulla cinikin haka, domin akwai cutarwa a ciki. Mutum ne ka bashi ya maka gini, sai da ya fara sai kama hanyarsa ya tafi, ya ce ni iya rabin nan zan yi, ka bani kuɗi na rabi kawai. To kaga yanzu ya saka wani sungulla, sai ka sake nemo wani kuma zai jinkirtar maka da aikinka. Suka ce to wannan bai da wannan daman. Idan har an bashi aikin ya gama gaba ɗaya ne, sai ya yi rabi ya ce zai bari, dolensa za a tilasta masa ya ƙarisa, saboda zai cutar da mai wannan aikin. La darara wala dirara, babu cuta babu cutar. In gona ne ka nome rabi ka bar rabi, kila kafin a samo mai nome rabin ciyawa ya cinye gonan. Idan wani lambato aka tona ko kuma abin nan an tona foundation za a yi aiki, kai tafiyan ka, kila kafin a samo wani ƙasa ta koma ciki. Dole za ka cutar da wanda ya sa ka wannan aikin. Sai dai in shi ne ya ce in ka ga dama, idan ka ga dama koyaushe za ka iya bari sai in baka gwargwadon abin da ka yi, ko kuma kana da lalura ka gaya masa sai ya ce to babu damuwa. Idan ka ɗauki mutum aiki yini, bere zo yi awa 2 sai kama hanyar sai ya tafi ba, sai ya zo ya ce awa 2 ne, dama aikin awa 12 ne, saboda haka a bani kuɗin awa 2, ko kuma aikin awa 6 ne, a bani kashi 1 cikin 3. Ba da wannan daman. In haka ne duk wanda ya fara aiki, in wani ya zo ya same shi ya ƙara masa kuɗi sai ya bar aikin kai tafi can, kaga akwai cutarwa. To kuma musulunci ya ce la darara wala dirar, babu cuta babu cutarwa. Saboda haka kenan ijara tana daga cikin al'uqudul lazima, in an ƙulla ta ya lizimce ka kawai, dole ka kai ka ƙarisa, sai dai mutum shi ya ɗaga maka ƙafa. Kamar ciniki ne, in an yi ciniki dole ka biya, sai dai mutum ya ce to ba damuwa tun da ka ce ba ka so na bari ɗin kawai a fasan kawai, kaga wannan ganin daman ka ne. To haka shi ma wancan, in ba haka ba za a dinga cutar da waɗanda suke ba da aiki.